Bashi mayewa. In ya bayar sai wani ya zo. Ɗayan kuma zai ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Mai riƙewa yana hanawa, shi kuma ka bashi halakar dukiya. Shi ne wani malamin mu yake cewa wato sadakar sassafe tana da albarka don ta dace da wannan addu'ar. Don lokacin da sassafe suke wannan sadakar, kullum da sassafe suke yi. Idan kun tuna, kun san al'adarmu, ƙasarmu ta taso a bisa tarbiyyar musulunci. In ba ku manta ba, za ku ga mutane a cikin al'ummarmu a da, da safe za ka ga sun fito suna sadaka, ko sadakar koko da ƙosai, ko sadakar waina, ko sadakar sisi sisi, kwabo kwabo, haka za ka ga ana yi da safe. To sanin wannan hadisin ne da ya tasiri a cikin al'ummarmu. Haka ba wani karatu ba za su gaya maka ga hadisin ba, amma haka suka tashi suka ga tarbiyyar musulunci, wato tasirantuwa da musulunci a wannan al'umma. Saboda ina mamakin waɗanda suke ganin wai za su raba wannan al'umma da tasirin Shehu Usman Dan Fodiyo. Albarkar fa tajdidin addini ne yasa wannan koyarwar ta addini ta riga ta shiga cikin al'adarmu, da mai karatu da mara karatu ya tarbiyyantu da tarbiyyar addini. Tasirin ya rayar da sunna da suka yi, da kashe bid'a, da jaddada addini shine. Saboda haka waɗanda suke yin wannan, kamar yadda ake faɗa ne, kanatihin sakhratan yawman liyuhinaha falam yadirha wa auha qarnahu alwa'ilu. Wato kamar kun san akwai ɗan taure alwa'il wanda yake yawo akan dutse, wanda yake yawo akan dutse, wai shine yake gwada ƙarfinsa, sai ya je ya samu dutse ya rinka tunkuyarsa da ƙahonsa, yana tunkuyarsa da ƙahonsa, yana so ya gwada ƙarfinsa, ya gani wato zai raunana dutsen, ya ruguza dutsen, ya mayar da shi turɓaya. Sai ya ce kamar wannan ɗan tauren ne da yake sukan dutse domin ya raunana shi, falam yadirha, bai cutar da wannan dutsen ba, wa auha qarnahu alwa'ilu, amma ɗan taure sai ya raunana nasa ƙahon, sai ƙahon nasa ya kararraye ko ya jina jina. To kamar wannan ne waɗanda suka riga suka samu wannan matsayi, wanda ya zo yana sukan su, to kamar ɗan taure ne yake nema ya rinka sukan babban dutse, yana tsammanin zai ruguza shi, sai ya zamanto kansa ya cutar, kansa ya halakar. Su ne za su halaka, su ne za su yi rauni, amma ba dai su taba su shehu ba, ba dai su ruguza su shehu ba. Saboda haka kaga wannan na faɗe shi ne saboda waɗanda suka yi ihsani, mu san haƙƙinsu na ihsani, domin yin wannan shine zai nuna kan cewa mun yi godiya ga Allah akan wannan, domin duk wanda baya gode wa mutane baya gode ma Allah. Kaga tasirin shi yasa to ana so a rinka yin sadaka da safe, da jijjifi da safe. Saboda in zaka taho sallar asuba, ka ɗan ruko ɗan wani abu, komai ƙanƙantarsa, kada ka raunana ma'arufi komai ƙanƙantarsa, ka samu kai dan ka samu wannan addu'ar ta mala'ika, domin mala'ika zai ce Allahumma ati munfiqan khalafa. To a lokacin da yake addu'ar kana bayarwa, maiwa za ta zo. Amma in ka koma ka riƙe, kana ta a lokacin nan ne kake ɗauko accounts kana gani, ka ga alert nawa ka samu, ka ga balance ɗinka a wannan bankin, balance ɗinka a wannan bankin, amma ka ƙi bayarwa, to sai ka ji tsoro a lokacin ake maka addu'a Allahumma ati munfiqan khalafa, musamman kuma wal iyad billah in ka hana haƙƙi. To sannan.